Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani sabon website ɗin shi ma na Tron Mining, wanda ga sunansa nan Tron Mining, wanda idan mutum ya taɓa link da za mu ajiye muku a description, da zarar ka taɓa link ɗin zai kawo ka kamar haka. So da farko in ya kawo ka nan, abin da za ka yi, sai ka shiga nan ka nemo country code ɗinka, sai ka sa lambar ka, sai kuma nan ka sa password, nan kuma sai ka maimaita password ɗin, sai mutum ya sa wannan code ɗin a nan, wato verification code, sai kuma invitation code gashi nan. In dai ta link ne, already daman za ka riga ka gan shi. So da mutum ya gama cike waɗannan bayanan, kawai sai ya taɓa nan gurin da aka ce sign up. So yanzu za mu shiga mu sa wannan bayanan, sai mu sa sign up. So da farin bari mu taɓa nan gurin country code ɗin nan. Ga su nan country ɗin sun buɗe kamar haka, sai mu scrolling, sai mu nemo ƙasan mu. To yanzu bari mu shiga mu nemo Nigeria. So gashi nan na sa Nigeria country code ɗina. So ba sai na sa wani country code ba ma, kawai tunda na sa wannan, kawai sai na sa daga 8 zan fara kenan. So da zarar na sa wannan, sai kuma na sa password ɗina, sannan na ƙara maimaita password ɗin, sai kuma na sa wannan code ɗin. Bayan na gama sa wannan, sai na zo na taɓa wannan code ɗin da kuke gani. So gashi nan, bari na taɓa su canza mun. So kawai sai na shigar da wannan code ɗin a nan. Gashi kamar yadda kuke gani, VWM7. Kawai sai mutum ya taɓa sign up. So gashi nan sign up success. So gashi nan website ɗin ya buɗe kamar yadda kuke gani, gashi nan. So wannan shine yadda tsarinsa yake. Kun ga da ɗan bambanci da waɗancan. Ga namba ɗinmu, sannan ga TRX ɗinmu slash USDT. So sai kuma nan gashi nan wajen can account ɗinmu ne, nan kuma expected capital, sai kuma wannan shi kuma expected investment profit, sai kuma ga Tron da suka bamu 138500 na Tron wannan invitation bonus. So kun ga su invitation bonus ɗin nasu, kun ga yana da ɗan yawa. So daga ƙasa kuma ga guri nan da aka ce financial details, kowanne za mu shiga nan: profit history, deposit history, withdrawal, message, login, wallet, my wallet. So gashi nan. So kun ga wannan abubuwan su suna da ɗan yawa. Sai kuma a ƙasa ga wani guri nan da nan da nan da nan. To bari mu shiga kowanne. Yanzu dai a home muke. So kun gan shi, gashi nan a cikin home muke, wanda shine wannan, gashi nan mun ƙara taɓa shi. So nan gurin shine home na shi wannan site ɗin da kuke gani. So idan mutum ya shigo home ɗin, ga gurin depositing, ga gurin withdrawing, ga gurin calculation, sannan kuma nan ga gurin share. So bari mu shiga mu fara da nan ƙasa, tunda mun shiga home, sai wannan na biyun, wato wajen share. Shi kuma idan mutum ya taɓa nan gurin share, shine zai ga wajen yadda tsarinsu yake. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ga tsarinsu nan. Su kun ga da ɗan bambanci sosai akan waɗancan na baya da muka yi. So gashi nan kun ga agent level, level 1, gashi nan 200 TRX to wannan active users mutum 10, sai kuma wannan, sai kuma wannan. Wannan na invitation ne waɗanda suke a level ɗinka. When you have invited a certain number of friends, the amount of 1385 TRX that is frozen on your member account will be unfrozen. So wannan Tron ɗin da suka baka, in dai ka inviting ɗin mutane na wannan welcoming bonus ɗin, za su buɗe ma shi. So sai mutum ya zo nan, sai ya kwafi link ɗinsa. In ka kwafi wannan link ɗin naka, gashi nan, ka tura wa mutane, in ka invite ɗinsa suka yi register, to za ka samu unlocking na wannan bonus ɗin. So da zarar ka taɓa, za ka ga ya ce copy wannan, success copy. So kun ga yanzu na kwafa, to zan iya zuwa na tura shi social media ɗina saboda abokaina su yi join da shi wannan platform. Yawwa, sai abu na gaba, wato user kenan nan gurin. Shi ma bari mu shiga ku ga yadda yake. Shi kuma user gashi nan, ga yadda yake nan. Shine inda muka fita ɗazu. Za ka ga detail ɗin bayananka da account ɗinka da kuma expected capital da kuma investment profit ɗinka. So yanzu za mu fara shiga nan mu yi depositing. Za mu je Binance mu ɗauko Tron ɗinmu mu sa a nan. So da fari kawai za mu taɓa nan gurin da muka nuna na depositing, gashi nan na taɓa. So za su ce mana mu binding ɗin wallet ɗinmu. Kun ga su tsarinsu daban yake. To kawai sai mu yi clicking na wajen binding wallet ɗin nan. So bind your wallet, please input your wallet address. To yanzu za mu je mu fara kwafo wallet address ɗinmu Wanda da shi ne za mu ringa withdrawing da shi. So bari mu je Binance, sai mu ɗauko wallet address ɗinmu. Yawwa, gashi mun shigo Binance, kawai sai mu taɓa Tron ɗinmu. Gashi nan na taɓa Tron. To tunda binding zan yi, zan ɗauko wallet address ɗina na je na binding. Yanzu abin da zan fara yi, kawai sai na ce depositing. In na taɓa depositing, sai na zaɓi wannan Tron TRC20 ɗin nan na farko. In ya buɗe, sai na kwafi wallet address ɗina. So bayan na kwafi wallet address ɗina, sai na back, sai na koma can, sai na zo sai na pasting ɗin wannan wallet address ɗin kamar yadda kuke gani. Kawai sai na taɓa confirm. So gashi nan na sa, na taɓa confirm, gashi nan ya ce mun success. So gashi nan na sa wallet address ɗina. So gashi nan waɗannan su ne. So yanzu za mu taɓa nan gurin wajen depositing, sai mu deposit kamar yadda kuke gani. Gashi nan za mu shiga nan wajen depositing. So bayan mun taɓa wajen depositing, zai kamu kamar haka. Sai mu sa Tron da muke so mu depositing. So yanzu bari mu rubuta amount. So bari mu sa 20, za mu yi depositing na 20 Tron. Sai mu bar shi a nan a cikin, ba USDT za mu yi ba, Tron ne, sai mu bar shi a Tron. Kawai sai mu taɓa nan gurin da aka rubuta deposit. So gashi nan mun taɓa wajen deposit. So zai nuna mana mu kwafi wannan wallet address ɗin namu, sai mu je mu kwafo Tron ɗin da za mu turo a can, sai mu sa submit. So ya shi yanzu mun kwafi wannan wallet address ɗin namu, sai mu koma kan Binance. So akwai wani ɗan warning gashi nan a ƙasa, sai mutum ya duba nan ya gani. An ce "Please click submit after the transaction is completed." So yanzu bayan mun je mun kwafo, transaction ɗin mu yayi completed, sannan sai mu taɓa submit. So mun ƙara taɓa kwafi ɗin nan, sai mu tafi Binance ɗin mu kai tsaye, mu je mu kwafo, mu je mu turo Tron ɗin mu daga Binance. So gashi nan mun zo Binance ɗinmu kamar yadda kuke gani. So yanzu abin da za mu, sai mu yi back, sai mu shiga withdraw. So yanzu a nan bari mu koma baya gaba ɗaya. So za mu taɓa nan mu shiga cikin Tron ɗinmu. So bayan mun taɓa mun shiga, sai mu taɓa withdrawal, tunda withdrawing zamu, sai mu ce send via crypto network. So gashi nan zai ƙara nuna mana kamar haka. Kawai sai mu sa wannan wallet address da muka kwafo, gashi a nan gurin, sai mu pasting. So gashi nan ya fito Tron TRC20. To sai mu sa amount. So bari mu sa 21 saboda za su yi charges ɗinmu na 1 Tron. Kun ga abin da za mu tura, gashi nan za mu tura guda 20 kamar yadda muka rubuta a can. So kawai sai mu taɓa withdrawal. So bayan mun taɓa withdrawal, za su nuno mana nan, sai mu ƙara cewa confirm, mu ƙara yin confirming, sannan sai mu ƙara yin ticking a nan gurin. In muka yi ticking a nan gurin, sai mu ƙara sa confirm. So gashi nan mun ƙara sa confirm. So Tron za wannan Binance za su turo mana verification code a lambar waya da kuma Gmail, sai mu ce send code, sai nan ma mu ce send code. To yanzu za mu jira sai a turo mana code, sai mu sa. Yawa, gashi nan mun sa code ɗin, kawai sai mu taɓa submit. Gashi nan mun taɓa submit, ya nuna mana request submitted. So za bara mu taɓa history mu gani. So gashi nan kun gani mun tura 20 Tron. Gashi nan mun tura wannan 20 Tron ɗin. So yanzu sai mu koma can. Bayan mun yi back haka, mun yi refreshing, sai mu ɗan jira mu ga zuwa Tron su yi mana confirming. So za su yi mana message cewa withdrawal ɗinmu is successful. So sai mu ƙara komawa can again, sai mu dawo kan nan. So sai mu taɓa wannan submit ɗin nan. Bayan mun dawo nan, kawai sai mu yi clicking akan nan, sai mu taɓa submit. Ba Binance sun yi mana message cewar withdrawal ɗinmu is successful. So yanzu kawai sai mu taɓa nan gurin da aka rubuta submit. Gashi nan za mu taɓa shi. So gashi nan mun taɓa submit kamar yadda kuke gani. Gashi nan waiting to arrive. So kamar yadda kuke gani, gashi nan is successful. Gashi nan mun yi depositing na Tron ɗinmu, gashi nan guda 20. Nan kuma gashi na sun famu 0.6 a nan gurin. Nan ma gashi nan 0.6. Nan kuma ga wanda suka bamu na welcome. So gashi nan kamar yadda kuke gani. Idan kuma muna so mu shiga waɗannan abubuwan mu duba, za mu iya shiga kowanne mu duba kamar yadda muka ce muku. So ga na farko nan, kun ga yadda yake. Gashi nan mun yi depositing, gashi nan sun ba mu reward na 0.6. Ga depositing ɗinmu nan kuma is 20. Kun ga wannan transaction ɗin shine wanda muka yanzu, gashi nan. Shi kuma nan gashi wanda suka yi mana frozen. Idan muka samu wannan invitation na friends, muka samu referral, za su buɗe mana shi. So sai bari mu koma baya, sai kuma profit history.
Shi kuma profit history, gashi nan kun gani, da yake ba mu wannan ba, yanzu sabon account ne, gashi nan ba komai a ciki. Sai deposit history, shi kuma za mu ga history na abin da muka yi depositing. Gashi nan mun yi depositing na 20 Tron, gashi nan a history ɗin mu har ya fito. Sai kuma abu na gaba, wannan withdrawal history, shi ma ba mu withdraw ba, gashi nan, shi isa ba komai. So ga message nan, ga security login, ga my wallet nan, mun taɓa shi. So kun ga wallet ɗinmu da muka yi binding ta ɗazu da muka yi binding. So again, ga wajen share nan idan za mu share na invitation. Sai kuma ga wani guri nan da aka ce more information. So shi ma idan mutum ya taɓa shi zai ga wasu information a kai, ga white paper nan za ka iya downloading sannan da sauransu. So yanzu bari mu koma gurin withdraw, sun da mun yi depositing, ga gurin withdraw, bari mu shiga gurin withdraw shi ma mu ga. So da mutum ya shigo gurin withdraw, daman mun riga mun yi binding ko? So gashi nan za su tambaye mu wallet ɗinmu, already mun yi binding, kawai sai mu selecting ɗinta. To yanzu sai mu sa amount da za mu withdraw. So yanzu kun ga 0.6 ne kawai muke da shi, a misali 0.6 Tron. Sai kuma mu sa password ɗinmu a nan wanda muka wannan da shi. Yawa, bayan mun sa password sai mu bar shi a Tron kawai, sai mu taɓa confirm. Gashi nan sun ce mana balance ɗinmu is insufficient. So da yake balance ɗin namu bai da yawa, sai mun jira ya taru tukunna, kamar nan da 24 hours sai mu dawo sai mu gwada wannan withdrawal. So wannan kun ga yana da bambanci da waɗancan ragowar da muka kawo. So shi ma za mu ajiye muku link a description, idan mutum yana da sha'awa sai ya shiga sai ya yi registration. Kuma wannan da alama zai ɗan fi wasu daga ciki sosai, saboda na ga tsarin su har da USDT. Kuma ga bonus nan da suke bayarwa, wanda invitation bonus ɗin idan mutum ya samu farin zai iya unlocking ɗinsa. Kun ga Tron 1385, ai da yawa. So a nan za mu dakata da wannan bidiyo, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sake haɗa mu. Har ila yau dai, idan mutum sabo ne, ya daure mana subscribing, sannan a taɓa mana ƙararrawa, sannan a yi mana liking, kuma a yi sharing ɗinsa. Mun gode.